Za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu irin gagarumin nasarori daban-daban da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka samu a yunkurin su na tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar ta Nijar. Irin yadda sojojin suka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma ƙwato wasu muggan makamai a hannunsu. Sannan kuma kazalika dai, kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifayen bidiyon, shi ma na ɗaya daga cikin irin nasarori da jami'ai suka samu gurin tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasa. Sannan kuma haka zalika dai, masu sauraro, za mu sake garzayawa da ku zuwa ƙasar ta Najeriya. Sai dai ku ji irin yadda har yanzu dai gwamnatin Najeriya da rundunar sojin Najeriya ana ci gaba ne da gudanar da bincike, irin yadda ake ci gaba da ƙara zakulo sunayen wasu mutane waɗanda suka kitsa yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, a shekarar da ta gabata a ranar 10 ga watan 1, a ranar 1 ga watan 10 na shekara ta 2025, a daidai lokacin da ƙasar ke murnar cika 'yancin samun shekaru da ta saba yi na duk shekara. Irin yadda wasu daga cikin sojoji da mutane suka kitsa kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, amma kuma hakan bai nasara ba. Duk dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da kuma 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
C'est ça, on m'a envoyé ici.
Ah, d'accord.
Qui t'a envoyé?
C'est la vie qui m'a envoyé ici pour me tuer.
Ah, tu vas voir la vie encore. C'est bon?
D'accord.
Non, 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 non. Ke ji rayuwa ta turo shi.
Eh, rayuwa ta turo ka ko? To ka ga rayuwa.
An gari coordonnées na.
Coordonnées ne duka, plan ne wayannan yayi su.
An ga coordonnées kamar su ba an kula ce na taras.
Ku diba mai hannun nan da an kaɗar mai shi kamar yana so ya buɗe. Tun da zai ke kokowa da shi. Ku dalme da kyau.
Wala da birgira ma wannan.
Wanga wani uku ne, an ce ɗazu an kama biyu.
PM sun wuce da biyu, ina nan sun.
Allah da ƙari ma wannan ma. Ya sun ce ma wannan muna ci.
Kun gane ta yasa amfura ce aka yi tara.
Ni na so ma a babbake shi bakin can guduwan ki.
Da sun ce ma muna cin uwa Allah.
Cewa dai ya kamata su baka bari suna zuwa.
Wani ba wani guda.
Ni fale na yi kira.
Da sun ce ma Allah muna cin uwa Allah.
Inda ma sun bar mu da shi.
Wallahi sun ce ma muna cin
Ban ɗauke su wannan.
Ya ce ba shi kaɗai na ba, akwai wata mace wadda suke tare da ita.
Dole a sa shi.
Shine cewa a ranar 29 ga watan Januwari kenan, wata na farko ga wannan shekara ta 2026, an kai hari a aéroport na wato Yamai. An kai hari zuwa wajen da daddare, wajen 12 da wasu mintuttuka na dare aka kai hari. Babban burin da yasa an kai wannan hari abubuwa ne daban-daban. 'Yan mulkin mallaka an kore su, sojojin su ba sa nan, sannan sun tsaci uranium fiye da shekara 50, kuma suna ce muna mu ne baya ba mu ci gaba ba. To yanzu sai suka samu labarin wannan uranium kin yana Aéroport International Diori Hamani, sai aka yi ƙoƙarin a kai hari. Wallahi da mutane sun san abin da ake nufi da wannan, wallahi da sun tashi hankali, domin sannan an kai a buɗe wuta, drone drone da makamai su zo su sabka a wannan wurin da an ka aje uranium. Uranium abu ne wanda yake yana da sinadarai masu jima ɗan adam. Idan ya tashi ya watsi nan kusa kusan da Yamai da Tillabéri da Dosso, in ya watsu, duk wanda ya shaƙe shi akwai wuyar ya yi ingantaccen rayuwa. Shi ne babban manufar da ake so a kai gare ta. Kuma a watsar da shi kenan ba za mu samu arzikin da za mu iya wato sai sayan wani abu ba. Har yanzu dai sai an kai mu ƙasa, mu koma cikin talauci, tunda su sun rasa, to dole za su yi yadda za su yi kowa shi rasa. To wannan duk ci gaba ne, kuma babu ranar da za su bar shi. Matasa, ku tashi ku yi ilimi. Matasa, ku waye. Matasa, ku san ciwon kanku. Irin wannan tashin hankalin da muke ciki, ana yaƙar addinin mu, ana yaƙar ƙasashen mu, kuma muna nan muna cin kanmu ga waɗansu abubuwa ƙanana waɗanda ba su taka kara sun karya ba. Wallahi wannan shi ne zai taimaka musu su sake dawowa su hallaka kowa. Shi bature in ya taho ba ruwa ne, kowa kashewa zai yi, kowa hallakawa zai yi. Ka faɗa min ƙasa guda a duniya da turawan nan sun ka shige ta sun ka zauna, ta zauna lahiya ko ta samu ci gaba. Sai ka duba ka gani, Mali lokacin da sun ka zo ana maraba da su, sai da an ka koma ana kore su. Burkina haka an kai musu, sai da an ka kore su. Nan Nijar da sun ka zo Allah ya gyara, ba su samu biyan buƙatar su ba, sun tashi. Sai ƙasar Ruwanda ka gani da sun ka je, wani alheri sun ka haifar musu? Sai ƙasar Koriya ta Kudu da ta Arewa da suka je, sai da suka raba su.
Ta yi ƙasar Japan, sun halba musu makamin nukiliya, Hiroshima da Nagasaki. Ta yi ƙasar Iraki, kaga irin ɓannan da sun kai. Ka ta yi ƙasar Syria, kaga irin ɓannan da suka kai. Ka ta yi ƙasar Lebanon, yau sun mai da fiye da kashi 30 cikin
Kamar da yadda kuka kalla a cikin wannan takaitattun bidiyoyin, mun san ba za ku rasa abin cewa ba, sai dai mu so mu ji irin naku ra'ayoyin. Bari kuma mu koma can zuwa ƙasar ta Najeriya, inda dai har yanzu dai hantan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ta kaɗu tun bayan da aka tabbatar da cewa eh, da gaske ne an yi yunƙurin kifar da gwamnatin nasa, wanda dai in ba kuma ta masu sauraro, a ranar 1 ga watan 10 na shekara ta 2025, wanda kowa ya sani duk wani 1st October na shekara ƙasar ta Najeriya a wannan watan ne take murnar samun 'yancin kai. Amma kuma kwatsam sai a ga shekara ta 2025 a ga shugaban ƙasa ya soke gudanar da shagulgula da kuma fareti, inda 'yan ƙasa da dama suke ta buƙatar a bayyana musu dalilan da ya sa sama da shekaru 60 ana gudanar da abu, amma kuma kwatsam a mulkin Tinubu a ga an soke, inda wasu suka fara raɗin cewa kan an yi yunƙurin juyin mulki ne, inda kuma rundunar 'yan sojojin ƙasar ta Najeriya a wancan lokaci suka karyata. Sai dai kuma cikin wannan sabuwar shekara, watanni 2 kenan, inda sojojin Najeriya suka tabbatar da cewa eh, tabbas da gaske ne an yi yunƙurin hallaka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu da kuma mataimakinsa, tare kuma da kame wasu manyan sojoji a yunkurin da wasu tsirarun sojoji suka yi na kifar da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu. Tun a watan Oktoban shekara ta 2025 ne dai aka fara yaɗa jita cewa hukumomin tsaro sun donke wasu sojoji 16 da ake zargi da hannu dumu-dumu a yunkurin yi wa shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu juyin mulki. Daily Trust ta rawaito cewa bayan kimanin watanni 3 da ɓullar wannan labari, hedkwatar tsaro ta tabbatar da lamarin, inda ta ce an kammala bincike kuma an miƙa rahoto ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Kwamitin da rundunar sojin Najeriya ta kafa ya gano abubuwa da dama game da wannan maƙarƙashiya da aka shirya da nufin kawar da zaɓaɓɓiyar gwamnati a Najeriya. Tun bayan miƙa wannan rahoto aka fara samun bayanai kan abubuwan da binciken ya gano da duka masu hannu a cikin shirin, kayan aikin da aka saya da waɗanda aka shirya turawa da waɗanda kuma aka shirya turawa zuwa lahira a daidai lokacin da za a gudanar da wannan mummunar ɗanyen aikin. A wannan rahoton mun tattaro muku muhimman abubuwa da bincike ya gano kan yunkurin juyin mulkin da aka yi a Najeriya, ga su kamar haka. Da farko dai an kama mutane 40 da ke da hannu dumu-dumu a shirin kifar da gwamnatin. A binciken da aka gudanar tare da haɗin gwiwar rundunar sojojin ƙasa da hukumar tsaron farin kaya ta DSS, an gano cewa mutane 40 da suka ƙunshi sojoji, fararen hula da tsofaffin sojoji na da hannu a cikin shirin. Legit Hausa ta kawo muku jerin sunayen duka waɗanda binciken da ya gano suna da hannu a kisa juyin mulkin, waɗanda suka haɗa da Brigadier General da Kanal da kuma Laftanar Kanal da dai sauran wasu sojoji. Vanguard ta wallafa cewa an fara kama wasu daga cikin waɗanda ake zargin tun a watan Oktoban shekara ta 2025 bayan samun bayanan sirri da ke nuna yiwuwar shirye-shiryen kifar da gwamnati da ƙarfin tsiya. Sai kuma wanda aka gano ya kisa juyin mulkin. Rahoton binciken da aka gudanar wanda jaridar Punch ta tattaro ya nuna cewa wani kanal mai aiki a rundunar sojin ƙasa ne ake zargi da jagorantar yunkurin juyin mulkin. An gano Kanal Muhammad Ma'aji a matsayin babban jagora a yunkurin juyin mulki da bai yi nasara ba kan gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Janar CG Musa ya ce jami'in ya fara kitsa wannan maƙarƙashiya ne bayan gaza samun ƙarin girma, duk da ya zauna jarabawa ƙarin matsayi sau da dama a gidan soja. Rahoton ya ce kanal ɗin ya juya damuwar da yake ciki zuwa wata dabara ta jawo mutane cikin shirinsa, inda ya fara tuntuɓar jami'ai daga rundunar sojin ƙasa da rundunar sojin ruwa da kuma rundunar sojin sama domin ganin sun samu haɗin kai domin kisa kifar da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu. A kazalika dai an yi kuma shirin kashe manyan shugabanni. Har ila yau masu bincike sun gano cewa waɗanda suka kisa juyin mulkin sun shirya kashe manyan shugabanni da jami'an gwamnatin ƙasar ta Najeriya. A rahoton da ya bayyana bayan miƙa rahoton bincike, waɗanda aka yi shirin kashe su sun haɗa da shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Wato an yi shirin a kashe shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu da kuma mataimakinsa Kashim Shettima Da kuma shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, da kuma shugaban majalisar wakilai Rt Honorable Tajudeen Abbas. Wayannan mutane huɗu tabbas an tsara kashe su ne a yunkurin kifar da gwamnatin shugaban Tinubu ta Najeriya. A wata hira tashar Channels TV ta yi da ministan tsaro Janar CG Musa mai ritaya, ya ce shi kansa yana daga cikin mutanen da waɗanda ake zargi suka tsara kama shi ko kuma su hallaka shi. Bincike ya nuna cewa sun yi shirin tura su lahira a ranar da dukkaninsu suke cikin ƙasar, sannan a kama manyan hafsoshin tsaro a tsare su domin kafa sabuwar gwamnatin soji a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai kuma sayan motoci samfurin SUV. Jami'an da suka gudanar da bincike sun gano cewa waɗanda ake zargi da ƙulla maƙarƙashiyar kifar da gwamnatin Tinubu sun sayi motoci guda 32 samfurin SUV domin taimaka musu wajen aiwatar da shirinsu. Majiyoyin tsaro da ke da masaniya kan lamarin sun shaida wa jaridar Premium Times cewa masu bincike sun gano hujjojin sayan motocin. Ɗaya daga cikin majiyoyi ta bayyana cewa an gano takardun shaidar sayayya gami da rasiti da bayanan hada-hadar kuɗi a lokacin gudanar da binciken. Ana zargin an yi amfani da motocin wajen jigilar jami'an da ke cikin shirin ba tare da janyo hankalin jama'a ba da kuma gudanar da sintiri na leƙen asiri. Sai kuma ƙwato wasu manyan makamai. Wani ƙarin shiri da bincike ya gano waɗanda ake zargi sun yi shi ne sun yi sayan manyan makamai, motocin yaƙi da za su yi amfani da su wajen aiwatar da manufar tasu. Bayanan da suka fito bayan kammala bincike sun tabbatar da cewa masu bincike sun ƙwato motocin ɗaukar bindiga guda biyu, bindigogin harbo jiragen sama. Haka zalika an ƙwato bindigogi PKT, bama-baman RPG, bindigogi AK, harsasai da kayan aikin soja, duka daga wani laftanar kanar da ke cikin waɗanda suka kitsa kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Inda dai tuni dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya ji daɗin wannan rahoto da kuma wannan bincike da sojojin suka yi, inda ya jinjina wa sojojin da suka yi yunƙurin gano shirinsu tare kuma da tona musu asiri. Wanda a halin da ake ciki da yanzu dai gwamnatin Najeriya ta bayyana kan cewa ya zama dole a yanke ma waɗannan sojoji da suka kitsa juyin mulki da sauran fararen hula wanda mutum 40 wanda a yanzu haka suna nan a hannu wanda suka kitsa kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, dole ne a yanke musu hukunci da ya dace da su, kuma hukuncin da aka tanadar wa duk waɗanda suka yi yunƙurin kifar da gwamnatin, waɗanda suka yi yunƙurin yin juyin mulki a Najeriya.